الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran manyan shehunanmu, manyan malamanmu, da farko babban limaminmu, limamin Faiba na Ashanti Region baki ɗaya, malaminmu a Sheikh Abdulmuhaimin Abubakar Usman Boda, sa'an nan da babban malaminmu a Sheikh Ahmad Tijani bin Ishaq, fiqh sunna wal haqiqa wal tariqa wal bayan. Ga babban malaminmu wanda ya gama mana muhadara da zunnan, wanda yake mujahidi, a Sheikh Muhammad Kasim, limamin Jamasi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sa'an nan ga babban malaminmu wanda ya zo a madadin shehun nan namu, dattijo khadimin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shine a Sheikh Salis Sha'ban radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Wane ne wannan? Shine Malam Bigman ya yi bayani, limamin wani kawai ma ka ce? Limamin Kwabe. To alhamdulillah, wuri yake kwabawa.
At-takbir.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Hadaran sarakuna, ko da yake sarakunan ba zan iya kama sunannakinsu ba, amma da na ga Sarkin Dagombawa.
Malguna.
Ya?
Malguna.
Malguna. Sarkin Dagombawa na
Sarkin gyara, sarkin gyara Dagombawa.
Na ina?
Tafo.
Na Tafo kenan. Ko da yake mu inda muke Badagombe bai da wani tasiri. Alhamdulillah, Allah ya kara musu karama da dukkani ga yan uwanmu wayanda suke duk masoya ne a cikin Allah, a cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda kowanne daga cikinku ya cancanci in kira sunansa in kuma jinjina masa. Amma ina roko da fatan za ku mini musamaha, zan sanya ku duka a cikin hadarori na shehunanmu baki ɗaya, don masoya na manya-manyan shehunai muka hadu a nan. Masoyan shehunmu Sheikh Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhu, National Chief Imam. Mu duka masoyansa ne, muna a wannan farfajiya. Haka masoya muke na babban shehun nan namu, a Sheikh Salisu Sha'ban radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Haka masoya ne na babban shehun nan namu, a Sheikh Alhaji Abdullahi Ahmad Mai Kano Jallo, Allah ya kara masa karama lahira. Ga munan masoya na Za'imul Harkatar Tijjaniya, a Sheikh Alhaji Abdulwadud Najil Sheikh Harun Muhammad bin Umar Attijani radiyallahu ta'ala anhu. Ina fatan duk wanda ban kira sunan shi ba, na sanya shi cikin hadarar wayan ga manya. Allah ya taimake shi ya biya bukatunsa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba komi ya tara mu a wannan farfajiya ba illa don mu nuna ma Allah mu ne masoyan ɗaya daga cikin gaggan waliyansa, shine maulanmu a Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Maulidin Shehu Ibrahim muka zauna mu yi don mu nuna mu ne masoyan Shehu Ibrahim. Duk kuwa wanda ya nuna murnansa, ya nuna soyayyar shi ga Shehu Ibrahim, to ya rabanta duniya, ya rabanta lahira. Don Shehu Ibrahim a cikin diwani yana cewa: Halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aqsu fi hali bugdiya. Shehu Ibrahim ya ce halaftu, na yi rantsuwa, yaminan, rantsuwa wanda babu kafara a cikinta, innani, lalle ne ni Ibrahim Anyas, la yuhibbuni, babu wanda zai so ni, siwa as'adin, sai wanda yake as'ad, fi'lu tafdil, ba sa'idun ba. In ka ce sa'idun, mai daɗin kai, amma in ka ce as'adun, wanda ya fi kowa daɗin kai. In ji Shehu Ibrahim, babu wanda za ka ga ya so ni fashe wanda ya fi kowa daɗin kai, shine za ka ga ya kasance a cikin masoyana. Jama'a, ashe mun yi daɗin kai, mu ce alhamdulillah. Haka ya ce wal'aksu, amma sun kuyan mai daɗin kai shine wa ashqa. In ka ce as'adu, kishiyansa shine ashqa, wanda ya fi kowa lalacewa, ya fi kowa tabewa. In ji Shehu Ibrahim ya ce fi hali bugdiya, za ka same shi cikin halin nuna kiyayya zuwa gare ni. To ashe dole mu yi wa Allah godiya da ya sa mu a cikin masoyan Shehu Ibrahim, har muka ga cewa ya kai mu zauna mu nuna wa jama'a wane ne Shehu Ibrahim. Mu dukkan da ke wannan farfajiya mu ce alhamdulillah. Haka har wa yau cikin diwani na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, muna magana akan soyayyar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim a cikin diwani yana cewa, ya yi magana cikin diwani, kaga akwai ra'aitu ra'aitu uku a cikin diwani, inda Shehu Ibrahim ya yi bayani a ciki yana nuna ma duniya matsayinsa. Akwai ra'aitu inda Shehu Ibrahim ya ce ra'aitu Rasulallahi Jada bi bughyati fama ghaba anni dahara barran wala bahara. Inji Shehu Ibrahim ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan matsayi ba ƙaramin matsayi ba ne. Allah ya yi maka baiwan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya nuna ma duniya, ya ce, ra'aitu Rasulallah. Ni Shehu Ibrahim na ga manzon Allah jaharan wa yaqzatan. Na gan shi jaharan a bayyane, wa yaqzatan, kuma na gan shi a falke ba cikin kwana ba. A ina ka gan a manzon Allah? Shehu Ibrahim ya ce, bi Farisa, na gan shi daga Paris. Shehu Ibrahim yana tambayan hadara, yana cewa, wahal zakal mahallu mahalluhu? Shin ina tambayan kaina, inda na ga manzon Allah nan daga Paris, wannan wurin nan kuwa wurin manzon Allah nan manzon Allah yake yi? Domin ayin ka duba cikin diwani wani wuri yana cewa, bi Farisa daril fasiki na kusala. Shehu Ibrahim ya ce ya sauka a Paris, gari kenan, kasa kenan na fasikai waɗanda suke lalatattu. Wannan ma baiti da Shehu Ibrahim ya ce bi Farisa daril fasiki na kusala, akwai wani karama da ya gudana. Shehu Ibrahim ya kawo shi cikin tafsirin nan nashi fi Riyadi Tafsir. A in ka kai kan ayan da yake cewa ma farratna fil kitabi min shay'in, ya kawo hikaya, ya ce wata rana ya yi tafiya zuwa Rabat, suna cikin jirgi tare da wasu nasara 'yan Christian da wasu 'yan yara matasa. Shega wani malamin Kirista wanda yake ya karanci addinin Musulunci, ya karanta Alkur'ani. She wanga malamin Kirista she ya yi tambaya, yana cewa, ku musulmai, Alkur'aninku, littafinku ya ce ma farratina fil kitabi min shay, a cikin Alkur'ani babu wani abin da muka bari ba mu kawo ba. Sai ya ce, to ni na san wani abin da Alkur'ani bai ambata shi ba. Sai aka ce, wani abu kenan? Sai ya ce, Alkur'ani ya ambaci Makka, ya ce mata ƙaryatun, babban gari ce. Ya ambaci Misra ƙaryatun, ya ambaci Madina, amma ni na san wata ƙasa wadda ta fi Maka, ta fi Madina girma, amma Alkur'ani bai kawo ta ba. Wai daga nan sai aka tambaye shi, wani ƙasa kenan? Sai ya ce Paris. Paris ta fi Maka da Madina girma, amma Alkur'ani bai yi magananta ba. Kuma ga Kur'ani ya ce komi na cikin Alkur'ani. In ji Shehu Ibrahim ya ce a nan ya yi nufin zai ba da jawabi, she ga wani yaro dan ƙarami. She yaron ya buɗe baki ya ce, Kur'ani ya ambaci Paris. She wanga malamin Kirista yana kallon wannan yaro dan ƙarami, yana cewa, kai yaro, me kake fada? She yaron ya ce, na ce Kur'ani ya ambaci Paris. Sai ya ce, daga ina Alkur'ani ya yi maganan Paris? She yaron ya ce, Alkur'ani yana cewa sa'urikun daral fasikin, sa'urikun, da sannu zan nuna muku daral fasikina. Ya ce, ai daral fasikina Paris kenan. Shehu Ibrahim ya ce, na yi zugun ina jiran yaron nan In bai iya ya bashi jawabi ba, ni zan bashi jawabi. She gashi yaro ya ba da jawabi, jawabi wanda yake mafi dacewa. Shehu Ibrahim ya ce bi Farisa daril fasiki da kusala. Alkur'ani ya ce sa'urikum daral fasikin, ko Paris kenan. To shine Shehu Ibrahim ya ce ni Ibrahim Anyas ra'aitu Rasulallahi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jaran a bayyane, wa yakzatan, na gan shi kuma a falke, kar ka ɗauka cikin bacci na gan shi, na gan shi kuru-kuru, in ji ba Faransa wai vis-a-vis. A ina ka gan shi? Ya ce bi Farisa, na gan shi daga Paris. Shehu Ibrahim ya ce wa hal zakal mahallu mahalluhu, shin wannan bigiren nan Parisin nan, nan kuwa manzon Allah yake? Yana tambayan hadara ce, ba tambaya ne da yake buƙatar jawabi ba. Yana gaya maka manzon Allah yana ko ina. In ka gyara zuciyanka, kai ma manzon Allah salati, ka zamo na manzon Allah, komanka ka ɗauki ka ba manzon Allah, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce ya ɗauki kominsa ya ba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa kilami wa nafsi kad khadamtu li zikrihi bi zikri rasulillahi a'alu wa artaqi. Ni Shehu Ibrahim ya ce alkaluma na, tawada na, wani wuri ya ce wa tirsi wa laklaki, takadduna, harshe na, duka na ɗauke su na yi hidiman manzon Allah, na ba manzon Allah, na sarrafa su a cikin hidiman manzon Allah. Sai ya ce bi zikiri rasulillah a alu, ni Shehu Ibrahim ina samun ɗaukaka, na ɗaukaka na fi kowa, duk wani sara na na fi shi. In ne kuwa ni da kai mun yi sara, ni da kai mun yi zamani ɗaya, in ji Shehu Ibrahim ya ce na fi ka. Alautul yana cewa wa in tasabaka rijalu asbaka, in mazaje za su yi rige-rige, a'a, ni na tsere musu. Wa a'alu minhu aqrani fa qawli za bi ilani. Yace ni Shehu Ibrahim na samu ɗaukaka a birbishin dukkanin tsararraki na baki ɗaya. Wanga zance na a bayyane yake, kowa ya san in dai kai sarana ne ko ka zo a zamani na, na fi ka. Amma shi Shehu Ibrahim ya ce yana yiwuwa ka ga wani yana kina ya baka mamaki, yaya za a yi mutum ya ga cewa wani ya fi shi, amma sai yana jayayya, yana nuna kiyayya gare shi. Shehu Ibrahim ya ce wa min hasadin jaru alayya wa innani umazziqu bil mahi jumu'a ida'i. Mutane sun san na fi su, amma ba komi yasa suka ki su sallama mini ba, saboda min hasadin, hasada yasa, saboda hasada da ya musu yawa shi yasa suka ki sallama mini. Wa min hasadin jaru alayya, saboda hasada ne suka zalunci kansu, suka ki mika wuya zuwa gare ni. Shehu Ibrahim ya ce wa inna ni, amma fa ina gaya muku ni Ibrahim Anyas umazziku, ina kekketa jumu'a ida'i, taron makiyana duka ne ina tarwasa su, ina keta su ba da komai ba, bilmahi, na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ra'aitu na farko kenan da Shehu Ibrahim ya yi magana. Ra'aitu na biyu, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ra'aitu Rasulallahi jada bi bughyati Fama ghaba anni dahara barran wala bahara. Yace ra'aitu Rasulallahi, na ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ra'aitu Rasulallahi, da na ga manzon Allah, kamar mun ce Shehu Ibrahim, me manzon Allah ya baka? Sai ya ce jada bi bughyati, manzon Allah ya mini baiwan bughyati, abin da nake nema duka manzon Allah ya bani. Ya ce tun da na ga manzon Allah, fama ghaba anni dahara, manzon Allah bai taba fakewa anni gabari na ba addahara, matukan zamani, barran, ina cikin sarari ne, wala bahara, ko a cikin teku nake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba rabuwa da ni ba. Alhamdulillah, surikina da kanshi ya mini biki, Allah ya saka da alkhairi. Shehu Ibrahim ce tun da na ga manzon Allah, manzon Allah bai taba fakuwa ga bari na ba, kullum ina tare da manzon Allah. Ughadi sabuha inda afdal mursalin wa man bi rasulillahi lan yakhsha jalmada. Shehu Ibrahim ya ce ni ina karya kumallon safiya, abincin safe ina karyawa inda afdal mursalin, nan ga mafiyayyen manzannai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man bi rasulillah, duk wanda ya ɗauki komansa ya ba manzon Allah, lan yakhsha jalmada. Shehu Ibrahim ya ce wallahi baya tsoron wani mai ƙarfi, wani macho, wani menene, dan sanda ne, soja ne, menene, duk wani mai ƙarfin mulki. Ya ce in dai ka doki kominka ka ba manzon Allah, ba za ka ji tsoron shi ba, ba abin da zai maka. Shehu Ibrahim, wanga ra'aitu na biyu kenan. Ra'aitu na uku, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallisu. Wannan masoyan Shehu Ibrahim, in ka samu kanka a cikinsu, ya kamata ka yi rawa, ka yi murna, ka gode wa Allah. Don Allah jama'a, mu ji abin da Shehu Ibrahim ya ce: ra'aitu Rasulallahi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nassa bi annani, da na ga manzon Allah wani abu ya gaya mini, manzon Allah ya gaya mini bakin shi kunni na, bi annani, da cewa ni Ibrahim Anyas safirun lahu, ni ne safir, ambasada, lahu, gare shi, ni ne ambasadan shi, fil ka'inati, a cikin halittan Allah baki ɗaya. Ni ne jakadan shi, ambasadan shi cikin halittan Allah baki ɗaya, mukhallisu, ni ne na maye masa, ina kuɓutar da al'umma ga barin hallaka. Shehu Ibrahim ke wannan magana. Kuma Shehu Ibrahim yana cewa bihi wa ilaihi minhu anhu tasarrufi muradi muradul haq wala abdu kal qalam. Yace duk abin da nake yi, Allah ya saka da alkhairi, bihi, da Annabi nake yi, komai na ilaihi, zuwa ga Annabi ne, minhu, daga gare shi ma duk abin da nake fadawa fada muku daga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, abin da ya dace da sunnansa. Ya ce duk tasarrufi na cikin manzon Allah ne. Ya ce muradi, kaga abin nufi na, muradul haq, shine abin nufin Allah. Duk abin da nake nufi yana dacewa da abin da Allah ke so. Shi yasa ban jan halitta zuwa ga hallaka. Yace wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina. Al'umma da kaga suna kawo jiki zuwa gare ni, ba ina nuna musu kaina ba ne, in ji Shehu Ibrahim. Yace manufana a cikinsu An asuqahum, shine in kora su, in kai su ina? Ila hadratil barrir rahimi, zuwa ga hadaran Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake nagartaccen sarki. Wa kenan? Ilahina, Ubangijinmu. Al'umma duka, ni fata na in kora su, in nuna musu Allah. Fafada minni sirruhu fala ahad yaksuduni ma Arafa Allah as-samad. Mu koma cikin ra'aitun nan. Shehu Ibrahim ya ce, na ga manzon Allah ya gaya mini bakinsa kunni na cewa ni ne ambasadan shi a cikin halitta duka baki ɗaya. Ni na maye masa, ina kuɓutar da halitta, ina samakar da su gabarin halitta, ni ne mujaddadi. Shehu Ibrahim bai saya nan ba, she wani wuri kuma har wa yau cikin diwani, Shehu Ibrahim yana cewa, laqad faza ahbabi janaw gharsa hubbihim mata qila barhamul khadimul munaffizu wa qad qala mamduhi fa inni mufawwidu umuri ila barhama fa huwa al munaffizu. Yace laqad faza ahbabi, wallahi hakika masoyana duka faza sun rabanta. Jama'a, mu ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa game da masoyan shi. Bayan shi sai mu ji abin da kuma ya faɗa ga makiyansa. Shehu Ibrahim ya ce, wallahi kada hakika faza ahbabi, masoyana duka sun rabanta, sun samu rabo. Jama'a, mu ce alhamdulillah, mun samu rabo tunda muna cikin masoyan Shehu Ibrahim. Don in ba masoyin Shehu Ibrahim na gaske ba, ba wanda zai yadda ya zo ya zauna wai yana maulidin Shehu Ibrahim. Ga sarkin Dagombawa ma ya zo, ka balle ina aka ya ka barka. Dazu da ya ce ba kira Dagombawa ba, she Malam Nafi'u yana karantowa. Na so in tuna mishi wani baitin Shehu Ibrahim guda da ya yi a kan Dagombawa, suna da alfahari ƙwarai a wurin Shehu Ibrahim, wanda ya musu tambari, ya ce, ahalu Dagomba hum ashaddu hubba, iz salaku jiddan wa kullu labba. Inji Shehu Ibrahim ya ce, ahalu Dagomba, kaga Dagombawa, hum ashaddu hubba, su ne masu tsananin soyayya, sun fi kowa tsananin soyayya zuwa ga bayin Allah. Zancen Shehu Ibrahim kenan. Shi yasa sarki Shehu ya kira Dagombawa, kuna da matsayi ƙwarai a gaban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim a duniya, jama'a, ba na saki wancan karatu ba ne, zamani na Shehu Ibrahim. Shi yasa in waridin ta zo wani wuri sai mu bi. Shehu Ibrahim a duniya Allah ya ba shi karamomi, amma ba inda Shehu Ibrahim ya nuna karama da wani waliyi bai samu ba, she kasan Dagomba, shi ne Yendi. A nan Shehu Ibrahim ya nuna karama wanda 'ya'yan Shehu, jikokin Shehu, almajiran Shehu duniya duka, kaji malamai gagga in za su yi maganan kan batu Shehu Ibrahim, she sun yi wanga, sun kawo wanga zance. A nan ne Shehu Ibrahim ya ce ya je ya samu lokacin da ya hurci da la ilaha illallahu, wai duk wani abin da ka sani a nan kasan Dagomba Yendi, sai da ya amsa la ilaha illallah. Mutane ne, kahurai ne. Faƙala hal kuffaru wal majusu wal umara fatabatin nufusu. Inji Shehu Ibrahim kenan. Ya ce, na shigar da mutane dubbai, ya ce lan tu'adda, ba iya lissafawa a kasan Dagomba a Yendi, na shigar da su a cikin addinin Musulunci, wanda sun fi a ƙirga dubbai. To, a nan kasan Dagomba, Shehu Ibrahim ya nuna wannan karama.
Alhamdulillah. Mu koma zuwa ga wannan ra'aitu na Shehu Ibrahim. She kasan shi she yayi magana don ya bar masoyansa su fahimci bukatansu ya biya. Ya ce laqad faza ahbabi, wallahi hakika masoyana duka sun rabanta. Janau garta hubbihim, in ji Hausawa wai kakansu ta yanke saka. In Bahaushe ya ce kakanka ta yanke saka, bi ma'ana bukatanka ya biya. In ji Shehu Ibrahim, wa masoyana duka bukatansu ya biya. Alhamdulillah. Ya ce mataki da barahamul khadimul munakkizu, tun lokacin da aka ce ai barahamu hadimin nan na manzan Allah shine munakkizu, shi ke samakar da halitta gabarin bata, gabarin hallaka. Tun daga wannan lokaci duk wanda ya so ni bukatar shi ya biya. Kamar maganan ba mu gane ba jama'a, wangan maganganu duka da nake faɗi yana cikin diwani, don wa almajiri ka duba a cikin diwani za ka gani. Sheshe Ibrahim ya ce wa kad qala mamduhi fa inni mufawwidu umuri ila barhama wa huwa al-munaffizu. Yace hakika mamduhi abin yabona shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala shine ya fada bakin shi kunni na, fa inni mufawwidu umuri ila barhama. Yace ni lamarina duka na ɗauki na ba barhamu, fa huwa al-munaffizu, barhamu shi zai rinka zantar da lamarina duka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Shehu Ibrahim ya fada kenan zuwa ga masoyansa, she mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wayanda Shehu Ibrahim kuma ya ce wala aksu, sun kuyan masu daɗin kai ka same su suna kiyayyansa. Su kuma mai Shehu Ibrahim ya fada gare su yana cewa biyun rasulillahi kafi wa malja'i fama mubgidul abdil hakiri birabihi nasahatu liman yabghi salamata wal ula yukhalli anil maddahi min kulli qadihi. Inji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce da albarkacin manzon Allah wanda yake kahafi shine kogona nake shiga a cikinsa in samu aminci, wa malja'i, manzon Allah da yake shine mafakana da shi nake fakewa buƙata na ya biya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inji Shehu Ibrahim ya ce fama mubgidul abdul hakiri birabihi.
Jallo.
Mubgidul abdul hakiri, duk wanda yake makiyin wanga bawa alhakiri walakantacce, ka ji ladabi, ji Shehu Ibrahim wai shi bawa ne walakantacce a hadaran manzon Allah. Shehu Ibrahim ya ce duk makiyin wanga bawa Ibrahim walakantacce a hadaran manzon Allah, ma birabihi, wallahi ba zai yi riba ba rayuwarsa na duniya, a lahira ma ba zai yi riba ba, duk mai kina ba zai yi riba ba. Sheshe Ibrahim kasan shi sai ya kawo baiti ya ce nasahatu, ga nasiha zai yi zuwa ga duk mai kiyayya na. Nasahatu liman yabghi salamata wal ula, ina nasiha, ina ba da advice liman yabghi salamata, ga dukkan wanda ke neman zaman lafiya, rayuwar shi na duniya, rayuwar shi na lahira. Duk mai neman assalamata zaman lafiya, wal ula, duk mai neman ɗaukaka a rayuwarsa na duniya da lahira, inji Shehu Ibrahim ya ce to in dai kana bukatan zaman lafiya, kana bukatan ka ɗaukaka, kana bukatan ka samu yadda kake so duniya da lahira, ya ce ga nasiha na, yukhalli anil maddahi min kulli qadihi. Duk wanda ke bukatan wannan ya yi ƙoƙari ya kiyayi wanga madahan manzon Allah. Yukhalli, yukhalli, Balarabe ya ce yukhalli, khalli anhu, bi ma'ana rabu da shi.
Duk wanda ke bukatan kuɓuta, yake bukatan ya ɗaukaka, to ya kiyayi, ya rabu da madahan manzon Allah, shine wa? Shehu Ibrahim, min kulli qadihin, daga dukkanin suka, dukkanin zagi, dukkanin zantukoki da bai dace ba zuwa ga hadarana. In ji Shehu Ibrahim ya ce, in kana bukatan zaman lafiya, kana bukatan ɗaukaka, to ka kiyaye ni da suka, ka kiyaye ni da zagi, ka kiyaye ni da hasada, ka kiyaye ni da duk abin da bai dace ba, kar ka fada zuwa ga janibi na, don manzon Allah yana matukan kishi na. A diwanin Shehu Ibrahim kenan. Magana na ƙarshe, she in ka duba cikin Manasiku Ahlul Widad, diwanin Shehu, she yana addu'a zuwa ga makiyansa. Addu'an nan kai da kanka da jinka ka san lalle abin ya yi girma. In ji Bahaushe, aka ce wai abin ya yi kato. Bahaushe ya ce an jefi sauro da gatari. Kai ma ka san abin da ya kai har aka ɗauki gatari aka jefi sauro, abin ya yi girma. To Shehu Ibrahim, me ya zo har Shehu Ibrahim ya yi wanga addu'a? Ka duba cikin diwani Manasik Ahlul Widad da harfin kaf. Shehu Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka, wa ahalik aduwi akhazihi wa mu zikirahu amitu sari'an ba'da an situruhu hutik. Ji Shehu Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka, ahalik aduwi, Allah ka hallaka makiyina. Shehu Ibrahim ya ce, akhazihi, duk makiyina ka kunyata shi, wamuhu zikirahu, Allah ina roƙonka makiyina ka shafe ambatonsa, ya zamo an manta da shi. Shehu Ibrahim ya ce, amitu sari'an, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Shehu Ibrahim ya ce, makiyina Allah ina roƙonka amitu, ka kashe shi sari'an da sauri. Shehu Ibrahim bai saya na mashi, ya ce ba'ada an situru ruhutik, kamin ka kashe shi sai bayan an keta ka tona asirinsa, sa'an nan ka kashe shi. Diwani fa Shehu Ibrahim yake wanga magana. To ashe kai da ka samu kanka cikin masoyan Shehu Ibrahim, ya kamata ka zuba ruwa kasa ka sha, ka ce alhamdulillah, Allah ya biya bukatunmu. Kuma Shehu Ibrahim kan ya bar duniya sai ya ce, duk abin da na roki Allah, Allah ya yi mini. Abu ɗaya ne Allah ya ce ba zai yi mini ba. Allah, illa an amuta bi kaula, sai dai na roki Allah in zan mutu in mutu kaula. Allah ya ce wannan dai Ibrahim ba zan yi maka ba. To ka gani, ashe wanda addu'o'i da Shehu Ibrahim ya yi duka Allah ya yi mai kenan, ya anshi. In ka samu kanka ba ka cikin makiyan Shehu Ibrahim, har kana iya zuwa ka zauna wai za ka yi maulidin Shehu Ibrahim, kamar yadda mu duka muka bar harkokinmu, kwana yana da daɗi amma muka bar shi, muka ce mu dai masoyan Shehu Ibrahim mun zauna mu yi maulidin Shehu Ibrahim. To ka gani, ashe ya kamata mu ce alhamdulillah, Allah ya kara mana soyayyar Shehu Ibrahim.
Amin.
Haza wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum.